Duk yadda aka jingina wa mutum addinin musulunci, to babbar alama ta cewa shi musulmin ne na gaske ko ba musulmi ba ne na gaske shine yana sallah ko baya yi. Yawan kularsa ga sallah, yawan gaskantuwar addinin musulunci a kansa. Yawan yanda yake wasa da sakaci da tozarta sallah, yawan yanda yake tozarta addini, kuma yawan yanda ya nesa da addinin, ko da an naɗa masa laƙabin addini shi da kansa. Don haka sallah sai ta zama ita ce mafi girman ibada gaba ɗaya da ake bauta wa Allah da shi, in dai na aiki ne ko na zance, banda abin da ya shafi ƙudurin zuci na tauhidi, babu abin da ya kai sallah a wurin Allah tsakaninsa da bawansa. Ko kai idan kai la'akari da aikace-aikace da ake a cikin sallah, zai nuna maka cewa kai ka ce babbar alama da take nuna a ce wane musulmi ne shine a gan shi yana wannan abin da musulmi suke yi mai suna sallah. Shi yasa ma Bahaushe ya saba idan an ce mai sallah ne ana nufi musulmi ne, ba sai an ce kafiri ko arne ba. Idan aka ce baya sallah, magana ta ƙare. Don haka sallah ita ce babbar alamar musulunci a wurin mutum, kuma ita ce mafi girman abin da Allah ya sa ya zama farilla, babu abin da ya kai ta. Kuma ita ce farkon abin da Allah ya fara cewa a yi cikin ibada ta gaba. Sannan kuma ita ce mafi girman ibadar da ake yi da gaba a motsa, ba abin da yake da girma a wurin Allah kamar a yi sallah, a tsaya, a sunkuya, a duka, a yi sujada. Wannan abin da ake yi din sai ya haɗa dukkan motsi na ɗan adam, tsayuwa da kuma sunkuyo da kuma risinawa a ƙasa a yi sujada da kuma zama. Duk wani abin da ɗan adam zai yi na motsi domin ibada, wanda yake kwance dama ba motsi yake yi ba, shi yasa ba kwanciya a sallah. Amma duk wanda zai yi motsi na nuna alamar cewa yana girmamawa, to sai Allah ya fara daga kan sama, da aka fara a tsaye, ka fara ragewa, ka fara rage tsayi, ka sunkuya, ka kai ƙarshe kuma ka je ka duka, ka kafa goshinka a ƙasa, sannan ka tashi ka zauna, ka gaya wa Allah cewa ga abin da ka yi, shi kuma Allah ya fuskance ka ya ga me zai baka. Shi yasa babu wani addini da yake da wani tsari na ibada mai banƙaye kamar addinin musulunci a cikin sallah. Duk wani kafiri ba abin da yake bashi mamaki ya ja hankalinsa daga cikin ibadar da ake yi kamar yadda musulmi suke sallah. Shi yasa in ka je ƙasashen da ba su saba ganin sallah ba, kuma ka je ka tsaya za ka yi sallah, sai ka ga waɗansu da yawa sun zo sun tsaya suna kallon abin mamaki, ko da ba su taɓa gani ba, haka kawai su ga mutum yana wannan abun, sai ka ga ya ja hankalinsu. Alama ce ta cewa wato bawa ne yake risinawa gaban ubangijinsa, yana dukawa, yana ƙasƙantar da kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi kusancin da bawa zai iya kaiwa ga ubangijinsa shine idan ya duka, ya risina, ya yi sujada, ya sa fuskarsa a ƙasa. Don haka duk wanda bai iya yayi wannan ba, babu alamar ƙasƙantarwa gaban Ubangiji daga gare shi. Wannan shi yasa sallah ta zama ita ce na farko a cikin shika-shikan musulunci na aiki, na biyu a cikin shika-shikan musulunci gaba ɗaya in ka haɗa hadda aƙida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abubuwa biyar ne. Abu na farko tauhidi, sai abu na biyu sallah. Al-Imamu Tirmidhi ya rawaito da isnadi mai inganci daga Mu'adh ibn Jabal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙololuwar al'amari shine a ce ka zama musulmi. Shi kuma musulunci ginshikinsa shine a ce kana sallah. Idan babu sallah to babu ginshikin addini. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa nuna muhimmancin sallah da girmanta da darajarta a wurin bawa, da nuna kuma farlantuwarta, inda ya rinka maimaita wa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Allah Maɗaukakin sarki bai ce ku yi sallah ba, In ka ji ya ce sallu, ku yi sallah, to ba sallah irin wannan ake nufi ba, sai dai a yi wani abun daban da sunan ma'anar ke zuwa da ita a luga. Amma in dai ita wannan sallah ce, sai dai Allah ce wa aqimus sala. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ku yi, kuma ku yi umarni a yi. Shugabanni su tabbatar sun sa ana sallah. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus sala. Iyaye da waliyai a cikin gida da masu gida su tabbatar sun sa iyalansu da 'ya'yansu suna sallah. Wa'mur ahlaka bis sala. Don haka sallah ta ko ta ina kai ka yi, kuma dole ka sa na ƙarƙashin kama yayi. A kanta ne Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da tausayinsa ga yara ya ce idan yaro ya ƙi sallah a dake shi, a umarce shi ya yi sallah tun yana ɗan shekara 7. Idan ya ƙi yin sallah ya kai shekara 10, a dake shi. In ka dake shi, ka dake shi ne da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin sallah. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar mafi girman tsoratarwa akan yin wasa da tozarta sallah, kuma ya nuna wata irin ukuba ta musamman, irin ukubar da babu wata ibadar da idan an yi sakaci da ita za a yi wa mutum irinta sai dai akan sallah kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna tozarta sallah ta hanyar a ce ba ka yin ta zai kai ka wuta. Tozarta sallah ta hanyar da za a ce kana yin ta wasu ka yi waɗansu ba za ka yi ba zai kai ka wuta. Tozarta sallah ta hanyar a ce kana yi duka amma ba ka yi a kan lokaci ma zai kai ka wuta. Idan ba ka yin ta kwata-kwata kai ɗan wuta ne. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, a'a ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin. Me ya kai ku wuta? Suka ce saboda ba ma sallah. Haka duk wanda baya sallah dan wuta ne. Abu na biyu shine a ce kana yi amma ka yi wata wata kuma baka yi ta ba, shi ba kai dan wuta ne. Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Sai kuma wanda yana yin ta duka yana yi, amma zai ɗauki ta wannan lokaci ya kai ta wancan lokacin, sai ya yi ta baccinsa, sai ya tashi rana ta fito ya tashi ya ce zai yi sallah asuba. Wannan ma ɗan wuta ne. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Don haka ta ko ta ina kai wasa da sallah ka tozarta ta, ukubarka ita ce barazana da cewa da wuta kadai za a iya ƙona wannan laifin naka. Sannan kuma Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana cewa idan ka mutu Allah ya je yin maka hisabi, to farkon hisabin da za a yi maka in dai akan ayyuka ne sallah za a fara. Idan ka ci sallah to akwai tsammanin za ka ci sauran. Idan ka faɗi a sallah to akwai tsammanin za ka faɗi a duka sauran ma. Shi yasa da ita za a fara kafin ma a zo a ce kai mutumin kirki ne ko na banza. A'a, kana sallah sai ka gama cin wannan ne. Duk wani kirkinka, duk wani addininka, duk iliminka, duk sadakarka, duk matsayinka da kake da shi ko a addini ko a rayuwa, idan dai ka faɗi a sallah to ka faɗi a komi a wurin Allah. Compulsory question a wurin Allah a lahira shine sallah. Duk wanda ya faɗi a shi, duk sauran tambayoyin zai faɗi a kansu. Idan kuma ka ci sallah to akwai tsammanin za ka ci sauran. Ya tabbata a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira, inna awwala ma yuhasabu al-abdu yawmal qiyamati min amalihi salatuhu. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kai cikin ayyukansa a ranar kiyama shine sallarsa. Fa in saluhat faqad aflaha wa naja. Idan sallah ta yi kyau to akwai tsammanin ya rabauta kuma ya tsira. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Idan ko sallah ta ɓaci to wannan ya taɓe kuma ya yi asara. Allah ka tsare mu. Shi yasa duk wanda ka ga yana kula da sallah to zaka ga sauran ayyukan addini suna masa sauƙi. Duk wanda ka ga yana tauye sallah To min babu aula a rasa kuma wani abun daban wanda bai kai sallah muhimmanci ba.